Insha Allah tana magana akan cewan mu matafa. Tafiyan nan ko tana zuwa ne zuwa ga ɗayan gidaje guda biyu, in ma zuwa aljanna ko kuma zuwa wuta. Waɗannan gidajen su ne guda biyu wanda yake lalle ne sai an shiga cikin ɗayansu, ko kuma a shige su duka. Don ana yana yiwa a shiga wuta kuma a shiga aljanna. Wanda ya shiga wuta daga farko ba bisa ga abin da ka dawamar da shi ba, za a fitar da shi daga wuta a sanya shi aljanna. Wanda ya shiga aljanna shi kenan dindindin ne har abada. To wannan tahiya tamu da muka yi a duniya tana tuƙewa ne zuwa ga ɗayan waɗannan gidajen guda biyu. Ya kai wanda ya samu istiƙama a duniya, ya yi imani, ya yi aikin ƙwarai, ko ka sani yadda halin ka zai kasance a cikin waɗannan manyan tsoratai masu girma lokacin da jarabawa ka ta ƙare a duniya, lokacin da rayuwarka ta ƙare, ka san yadda halin ka zai kasance lokacin mutuwa? Lokacin mutuwa lokacin tsoro ne mai girma. Ka san yadda halin ka zai kasance a lokacin mutuwarka? Ko ka san yadda halin ka zai kasance idan lokacin hisabinka ya zo, sadda za a yi maka hisabi, a tayar da kai a ma hisabi? Ko ka san yadda halinka zai kasance sadda kaka kasancewa cikin jama'a masu tsira, masu cin nasara, masu ribanta da samun aljanna? Ka karɓi littafinka da hannunka na dama? Wannan ga wanda Allah ya ma arziki kenan. To halin ka kai mumini wanda ka samu istiqama a duniya, ka aikata ayyukan ƙwarai, kana bisa ga aƙidar ka mai kyau, aƙidar magabata, to halin ka zai kasance gun mutuwa, kamar da Allah ya ce, lalle waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah, ba su shirka da Allah, sannan suka samu istiqama a cikin addininsu suka tsayu, mala'ikun Allah za su sabko musu, suna musu bushara cewa ga ku ji tsoro, ga ku yi baƙin ciki, ku yi bushara da aljanna wadda aka yi muku alƙawali da ita. Wannan shine halin mumini lokacin karɓar rayuwar shi. Mala'iku za su zo su yi mai bushara cewa gakka ji tsoro, gakka yi baƙin ciki, gakka ji tsoron abin da za ka haɗu da shi, gakka yi baƙin cikin rabuwa da duniya. Ka yi bushara da samun aljanna wadda aka yi ma alƙawali. Kun ga mumini bai barin duniya sai a yi mai bushara da aljanna. Amma halin mumini lokacin tsayuwar alƙiyama, lokacin tsayuwar alƙiyama, yadda muminai suke, Allah ya ce, tsoro babba ba ya tada musu hankali, tsoro babba. Kun ga akwai alfaz'ul akbar, akwai alfaz'ul asgar. To wannan tirgita ta tashin alkiyama ita ce babba. Mala'iku za su tarbe su, su ce musu wannan yinin ku ne wanda aka yi muku alkawali da shi. Mala'iku za su tarbe su lokacin da suke tasowa daga cikin kaburansu. Allah ya ce radda ha ganin muminai maza da muminai mata, annurin suna tahiya gaba gare su, haske suna tahiya, haske ya haskake gaba gare su. Haka nan kuma haske ya haskake damansu, gaba gare su da damansu duka haske ne. Ana cewa abin da ab bushara ko a yau, abin da aka yi muku bushara da shi, aljanna wadda ƙoramu suke gudu ƙarƙashin da ƙoramu Ƙoramu akwai na ruwa, akwai na zuma, akwai na madara, akwai na giya. Sannan suna abin ƙaddara madawama cikinta har abada. Wannan shine rabo mai girma. Allah ya azurta mu wannan rabon. Amma yadda hali zai kasance na mumini, wato lokacin karɓar littafai, lokacin da mutane suke karɓar littafan ayyukansu, Allah ya ce amma wanda aka ba shi littafin shi ga dama zai ce ma mutane, ku karɓa ga littafi na, ku karanta ku gani. Ha umqra'u kitabiya, ku karɓa ku karanta littahi na, ga littahi na ne hisabi an bani ga hannun dama, ku amsa ku karanta. Duk wanda ya gani zai ce karanta littahi na gashi. In dama na yi yaƙini cewa zan haɗu da hisabi na, na tabbatar da cewa za a yi min hisabi, ban da kokanto game tashin alkiyama, game da yinin alkiyama, ba ni da kokanto game da hisabi, duk abin da ya shahi alkiyama ba ni da kokanto game da shi. Saboda haka Allah ya ce shi wannan yana cikin wata irin rayuwa, yardaddiyar rayuwa wadda yake yarda da ita, rayuwa wadda amintatta wadda yake yarda da ita a cikin aljanna maɗaukakiya, maɗaukakiya ga kowane irin sashen ɗaukaka, ga zatinta da mahallinta da matsayinta da ma'anarta duka maɗaukakiya ce, aljanna maɗaukakiya ce. ‘Ya'yan itacenta makusanta ne, ba su nesa ga kowa, ba wanda bai cimma ‘ya'yan itacen aljanna, saboda zaman su kusa, ko zaune kake ko kwanci kake ko tsaye kake za ka iya ɗiba. Sai a ce musu to ku ci ku sha, kuna masu farin ciki da abin da kun ka gabatar a kwanukan da suka shuɗe can duniya. Wannan sakamakon abin da kun ka aikata ne a duniya. Kun ga samun aljanna, sababin samun aljanna shine aiki, wanda ka ba da aljanna shine Allah. Sababin samun aljanna shine imani da aikin ƙwarai. Ya wanda tahiya ta kasance zuwa ga wuta, ya bi shaiɗan, ya kau da kai daga addini, wai ko ka san idan lokacin tsayo alkiyama ya kasance yadda halin ka zai kasance? Ka san yadda halin ka zai zama idan lokacin tashi alkiyama yayi? A cikin wannan tsoratai masu girma, idan lokacin hisabi ya zo, ka san yadda halin ka zai kasance? Lokacin da kake kasancewa cikin jama'ar da ba masu tsira ba, ba masu cin nasara ba, masu hasara, ka karɓi littafinka da hannun hagu ba da hannun dama ba. Wannan lokaci haƙiƙa kana cikin hasara, kana cikin damuwa. Amma yadda halin ka yake kasancewa, kai wanda yake tahiyar ka zuwa ga wuta ce, wanda ka bi shaiɗan, wanda ka kau da kai daga addini, to yadda halin ka zai kasance gun mutuwa, kamar yadda Allah ya faɗa ne. Idan sai lokacin da mutuwa ya zo ma ɗayansu, sai ya ce, ya Ubangiji, ya Allah, ka mai da ni duniya, la'alla ko zan aikata ayyukan ƙwarai ga abin da ni bari baya wanda ban yi ba in gyara. Allah ya ce, a'a, ina, wannan kalma ce wadda yake faɗa da bakin shi kawai, ba magana gaskiya ba ce. Ai wannan magana banza ce, ba magana komawa duniya. Akwai kariya tsakani ne da duniya, tsakani ne da lahira, har zuwa ranar da za a tayar da mutane. Za shi zauna zaman barzakhu, wanda shi baya lahira baya duniya, yana zaune cikin kabari ko kuma duk dai inda yake, ko yana da kabarin ko bai da, yana cikin wannan barzakhu din har alkiyama ta tsaya. Babu magana dawowa duniya, ba magana dawowa a gyara. Don haka in za ka gyara, ka yi gyara tun baka tafi ba, tun ƙarya bata ƙare maka ba. Ka yi gyara tun kana da sauran rayuwarka.
Amma hali lokacin tsayuwar alkiyama, Allah ya ambata, ya ce za a zo da wutar jahannama. Wutar jahannama za a zo da ita. Lokacin nan ne mutum yake tunawa abin da ya yi cewa ba daidai ba, amma kuma ina amfanin tunawar, ina amfanin wa'aztuwa a lokacin? Lokacin wa'aztuwa da nan duniya ne, idan mutum ya ga abin wa'azi ya hurce lokacin gyara, wa'azin bai amfanin shi. Lokacin nan zai ce, ka ya kai cona, inda ko na gabatar da alkhairi ga rayuwata, inda na sani da na yi imani da na yi aikin ƙwarai. Allah ya faɗa cewa kahiri zai gurin da zai yi fansa daga azabar wannan yinin da ɗiyanai, inda ko za a karɓi ɗiyanka ga a yi maka azaba, to mutum zai iya ba da ɗiyan shi duka don ya fanshi kai ne daga azaba inda ana karɓa. Mutum zai yi gurin haka, ka inda ana karɓa ɗiyana gaba ɗaya da na ba da ga a yi azaba. Da mutum za a karɓi fansa gare shi, zai yi fansa kai ne daga azaba da matar shi. Matar shi zai ba da ita, zai ba da hajiya ga a mai azaba. Allah, ga hajiya nan na basuwa, a fanshe ni ta zan fansa ta. To mutum zai yi gurin haka nan, inda ana karɓa hajjiyar shi da sai a karɓa. Da ɗan uwa ne, ga Allah ga yannai na nan, ga ƙannai na nan, inda kana karɓa, ka karɓe su ga aimin azaba. Kai duk dangi ne gaba ɗai a yayyayo, ‘yan uwa, ‘yan uwan uba, ‘yan uwan uwa, ‘yan wa kakanni sama da na ƙasa da na ina, duk a tattaro ‘yan uwa ne a ba da ga ai mai azaba, da za a karɓa da zai ba da. Kai, musiba ta kai inda ta kai. Kai hamma da duk waɗanda a cikin ƙasa baki ɗaya, duk duniya. Duk duniya ya ba da kowa shi dai a fanshe shi daga azaba, da ya ba da kowa. Wa man fil ardi jami'a thumma yunjihi, sannan ya tsere da shi. Allah ya tsere da shi daga azaba inda ana karɓa fansa. Inda ana karɓa fansa, da mutum ya ba da ɗiya ne duka, da mutum ya ba da mata tai, da mutum ya ba da ‘yan uwa ne yannan shi da ƙannan shi, da mutum ya ba da dangin shi waɗanda duk yake da zumunta da su baki ɗaya, kai da mutum ya ba da duk waɗanda a duniya baki ɗaya sannan a tsirar da shi, inda ana karɓa. To ga abu mai sauƙi Allah yana nuhi gare ka, gakkai shirka, ka bauta ma Allah shi kaɗai. Shi kaɗai za sauƙi. Tun baka kai lokacin da zaka gurin da ka ba da kowa in ana karɓa a wance ka daga azaba ba. Wannan shine halin wanda ya kau da kai daga addini, wanda ya bi shaiɗan, wannan halin shi zai kasance, haka halin shi zai kasance ranar alkiyama. Amma wajen karɓar littafai, yaya halin shi wajen karɓar littahi, littafin aiki ne? Allah ce za a aje littahi, kana ganin mushrikai suna masu tsoro ga abin da a ciki ne, tsoro suka yi mi a cikin littafin, suna tsoro. In an ka ba su littafin za a ce su karanta, ikira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka ya ishe ka hisabi, in dai abin ƙwarai kai gashi nan, in mugu kai gashi nan, karanta da kanka. Yana karantawa, cika ya wailatana ma li hadha alkitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Ka wanga irin littafi ba, me sama wannan littafi wanda baya barin ƙaramin laihi balle babban laihi, ko ɗan ƙaramin laihi bai bari face ya lisaye shi. Yanzu duk abin da na yi yanzu gashi nan rubuce, duk da nuni da nima wane, duk da zumɗe, duk da kaza, duk da kaza, duk da kaza, komi ɗan ƙaramin laihi duk gashi komi an rubuta. Wanga irin littafi ban taɓa ganin irin shi ba. Mali hazal kitabi La yughadiru sagiratan wala sagiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala zulmu rabbuka ahad. Yanzu komi gashi nan. Eh? Wa kashafna anka gida'aka fa basaruka al-yawma hadid. Innan kana da yana, yanzu an kuranye maka yanar ka, garau kaka gani. Yanzu ganin ka garau. Ka ga abin da ka aikata na alkhairi ko na sharri. Saboda haka wurin gyara da nan duniya ne, wallahi tahiya muke yi, mu matafa ne. Kuma tafiyan nan tamu za ta tuke zuwa ga ɗayan gidajen nan guda biyu, ko na wuta ko na aljanna. Allah ya sa tahiyan mu ta kai mu aljanna. Allah ya sa ba mu cikin waɗanda tahiyan mu za ta kai mu wuta. Allah ya gyara mana halayen mu a duniya, ya gyara mana aqidan mu, ya gyara mana ayyukan mu, ya gyara mana ayyukan mu da mu'amalolin mu. Allah ya aza mu akan alkitabu was sunna. Inda muke da kurakurai, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Inda muke daidai, Allah ka dawo da mu akan daidai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إلى أين الرحلة؟ إلى الجنة أم إلى النار؟ فيا من كان رحلته إلى الجنة، فيا من استقام في الدنيا فآمن وعمل عملا صالحا، هل تعلم إذا انتهى اختبارك كيف يكون حالك في تلك الأحوال العظام؟ هل تعلم إذا حان وقت الحساب كيف يكون حالك حينما تكون في زمرة الناجحين وتأخذ كتابك باليمين؟ أما الحال عند الموت، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وأما الحال عند القيام فلا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. وأما الحال عند أخذ الكتاب، فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا من كان رحلته إلى النار، تابعت الشيطان وأعرضت عن الدين، هل تعلم إذا حان وقت القيام كيف يكون حالك في تلك الأحوال العظام؟ هل تعلم إذا حان وقت الحساب كيف يكون حالك حينما تكون في زمرة غير الناجحين وتأخذ كتابك بالشمال لا باليمين؟ أما الحال عند الموت، حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وأما الحال عند القيام، وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى، يقول يا ليتني قدمت لحياتي، يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. وأما الحال عند أخذ الكتاب، ووضع الكتاب وترى المجرمين مشفقين مما فيه يقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.